بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine zaman karatun littafin Al-Irshad na 32, wanda ba mu gushe ba muna bayani akan rayuwar Imam Ali alaihi salam da falalolinsa, musamman ta fuskar yaƙe-yaƙe da ya ba da gudunmawa a cikinsu wajen tabbatar da addinin Musulunci da ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya. Wanda a jiya Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, bayan ya buɗe sabon fasali da yake bayanin yaƙin Hunain, wanda an yi shi a shekara ta 8 bayan an buɗe garin Makka, Fatuhu Makka. Mun ji a jiya asalin abin da ya jawo yaƙin, abin da ya faru tun asali, da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fita wannan yaƙi, da kuma yadda aka samu tangarɗa da farko mutum 10,000 saboda sun ji da kansu, sun ga yawansu. Allah ya musu ladabi, inda a cikin mutum 10,000 mutum 10 ne kaɗai suka iya tsayawa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na goman aka kashe shi, sai mutum tara ne suka dake, cikin su akwai Imam Ali, duk da Banu Hashim suke. Wanda daga baya manzo Allah ya sa aka yi shela, shi ma manzo Allah ya kwalla kira suka dawo, sannan aka samu aka tarwatsa waɗannan mushrikai da taimakon Allah, da taimakon Allah da ya sanya a hannun Imam Ali alaihi salam aka yi wannan nasara. Mun ji irin bajintar da Imam Ali alaihi salam ya yi na kashe ainihin babban wato kwamandansu ko ɗaya daga cikin kwamandojinsu a wannan yaƙi, wanda shine dalilin wato rugujewa ko lagonsu, karyewar lagonsu. Sannan daga baya kuma muka ji yadda har aka kai ga an ribace wasu daga cikinsu da abin da ya faru bayan an dawo. To za mu shiga wannan kuma a Sheikh Mufid zai ɗora a kashi na ƙarshe a cikin wannan fasali ɗin na yaƙin Hunainu, wanda shine bayanin yadda aka raba ganima da yadda abubuwan da suka faru da bajinta Imam Ali alaihi salam shi ma a wannan lokacin da aka raba ganima. Mun tsaya inda yake cewa wa qassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ghanaima Hunainin fi Quraish khassa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan lokaci ganimomi da aka samu a yaƙin Hunainu sai ya raba su ga Ƙuraishawa, wato mutanen Ƙuraishu, ƙabilar Ƙuraishawa a keɓance. A cikin Ƙuraishawan ma wa ajzalal qisma lil mu'allafati qulubuhum. To a wannan lokacin manzo Allah sai ya yawaita ajzalal qisma, kaso mai girma na wannan ganimar da aka samu sai ya yawaita shi ga waɗanda ake ce musu ainihin mu'allafatu qulubuhum. Wasu nau'i ne waɗanda suka shiga musulunci, su ba wai sun shiga musulunci da gaske ba ne, a'a, to amma maslaha ta sa an jawo su, ana jan su a jiki, ana ba su abin duniya wato da dukiya, don ya zama dai an riƙe zukatansu, an ɗaure su, an samu sauƙi. To irin su akwai irin su yake cewa ka Abi Sufyan ibn Harb wa Ikrimata bin Abi Jahal wa Safwan ibn Umayyah wal Harith ibn Hisham wa Suhail ibn Amr wa Zuhair ibn Abi Umayya wa Abdullah ibn Abi Umayya wa Muawiyah bin Abi Sufyan wa Hisham ibn al-Mughira wa Muawiyah ibn Abi Sufyan wa Hisham ibn al-Mughira wal Aqra ibn Habis wa Uyaynah ibn Hisn fi amsalihim. Yake ta waɗannan mutane kwatankwacin su Abu Sufyan, su Mu'awiya ɗansa, su Ikrimata ɗan Abu Jahal da Safwan ɗan Umayya da Harith ɗan Hisham da Zuhair ɗan Abi Umayya da Abdullahi ɗan Abi Umayya da ire-iren su Sa'id ɗan Amru, ire-iren waɗannan duk su ake cewa mu'allafatu qulubuhum. Ba wai sun shiga musulunci ba ne su, to amma dai za a musu suna cikin musulmai. To manzo Allah da ya tashi raba ganiman, dama su ana ba su wasu kuɗaɗe saboda ko dukiyoyi, saboda ya zama to dai an jawo su kuma an rage dai matsala ta wani ɓangaren, duk da a cikin musulunci ma suna ba da matsala. Tare da cewa waɗannan duk sun gudu, amma da manzo Allah ya zo raba ganima sai manzo Allah ya ba su wato ajzalal qisma, sai ya yawaita baya bayan nan da ya ba su abin da ya raba ya ba su, mafi yawanci su ya ba. A Qurayshawan ma sai su aka fi bawa a lokacin. Waƙila Sheikh Mufid yake cewa aka ce kuma a wani faɗin innahu, shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ja'ala lil ansari shay'an yasira, ya ba wa mutanen garin Madina su ma wani abu, ba iya Quraisha ya ba, a su ma mutanen garin Madina ya ba su, amma suna shay'an yasira ne, abu ne dan kaɗan ya ba su, ba kamar waɗancan ba. Wa dal jamhura liman sammainahu, yake cewa amma kunzumi mafi yawan abin da manzo Allah ya raba na ganima a wannan lokacin, to ga waɗanda muka ambata ne, waɗancan mu'allafat qulubuhum, su suka fi samun kaso mai girma, saboda su sauran masu imani da muminai irin su Imam Ali da ire-iren su, su wannan wato da imani suke yi, ba wai suna addini dan dukiya ko dan kuɗi ba, a'a, su kuma waɗancan su ana ba sai dan abin da ake ba su ne suka ɗan zauna suke ɗan nuna su musulman ne na sauransu. Fa to lokacin da liman samaina fa ghadiba qaumun min al-ansari, sai wasu mutane ba duka ba daga cikin mutanen garin Madina suka yi fushi da ganin haka da jin haka yadda manzo Allah ya ba waɗancan Quraishawa mafi yawa, musamman waɗannan al-mu'allafatu qulubuhum. Lidhalik, saboda hakan da suka gani, wa balagha rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anhum maqalun asqata, sai zamanto cewa labari ya samu manzan Allah wanda abin da suka faɗa ya wato fusata manzan Allah, wato manzan Allah bai ji daɗin abin da suka faɗa ba saboda wannan rabon da ya. Fanada fihim, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa aka kirawo su. Fastama'u thumma qala lahum, sai suka haɗu ga baki ɗayan su mutanen Madina, ijlisu, manzo Allah ya ce ku zazzauna, wala yaq'ud ma'akum ahadun min ghairikum, kawai wani ya zauna tare da ku in dai ba daga cikin ku yake ku 'yan Madina ba. Wato wannan mitin ne iya na 'yan Madina, manzo Allah ya kira, haɗuwa ce iya ta 'yan Madina. Falamma qa'adu, yayin da suka zauna, ja annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo, yatba'uhu amirul mu'minina alaihi salam, Imam Ali alaihi salam yana biye da shi, hatta jalasa wasaqahum faqala lahum, har manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zauna a tsakiyar su, sannan manzo Allah ya ce da su, ya kada baki ya ce da su, inni sa'ilukum an amrin fa'ajibuni anhu, yake cewa zan tambaye ku game da wani al'amari, ina so ku bani amsa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqalu ya rasulullah, faqalu qul ya rasulullah, sai suka ce ya manzo Allah faɗi da abin da faɗa muna sauraron ka. Qala, sai manzo Allah ya ce, alastum kuntum dhallina fahadakumullahu bi, shin ba ku kasance batattu ba Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da ni, ya shiryar da ku da ni? Manzo Allah yake faɗa musu. Faqalu bala, suka ce eh ya rasulullahi, haka ne, mun kasance wato batattu, Allah ya shiryar da mu da kai. Falillahi alminnatu wa li rasulihi, ai falillahi alminnatu, ai wato ainihin kyautatawa da kyakkyawan sakamako ga Allah take yadda ya saka mana, wali rasuli gare ka, wato kyautatawa ce ta Allah da kyautatawa ka ya rasulullahi. Qala, sai manzo Allah ya ƙara cewa da su, alam takunu ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum Allahu bi, shin ba ku kasance ala shafa hufratin, wato kuna gab da fadawa wuta ba saboda bata da ainihin rayuwar jahiliya da maguzanci da kuke yi, fa anqadhakum Allahu bi, sai Allah ya tseratar da ku da ni, ya kuɓutar da ku, kamar yadda yake a Alqur'ani, kuntum ala shaqa hufratin minan nari fa anqadhakum. To fa qalu, sai suka ce bala, eh ya rasulullahi, haka ne, muna dab da halaka mu fada wuta, ya rasulullahi ka zo ka tseratar da mu. Falillahi alminnatu wa lirasuli, ai kyautatawa ga Allah take ga kuma manzansa, kai kenan ya rasulullah. Qala, manzo Allah ya ƙara ce musu, alam takunu qalilan, shin ba kasance ‘yan kaɗan ba, ba ku da yawa, fa kaffarakum Allahu bi, sai Allah ya yawaita ku da ni, kanku a rarrabe yake, ba ku da haɗin kai, Allah subhanahu wata'ala ya yawaita ku da ni. Qalu bala falillahi minnatu wal rasulihi, suka ce eh ya rasulullahi, ai kyautatawa da ihsani wato ga Allah yake da kuma kai manzansa. Qala, manzo Allah ya sake kada baki ya ce masa, alam takunu a ada'a fa'allafa Allahu baina qulubikum bi, shin ba ku kasance wato ainihin makiya ba, wato akwai gaba da kiyayya ta jahiliya tsakaninku da yaƙe-yaƙe, sai Allah ya gama zukatanku da ni, ya haɗa ku saboda ni Allah ya turo ni ya aiko ni, na zama na haɗa zukatanku, na haɗa kanku, kuka zama masoya.
Qalu bala falillahi minnatu wa lirasuli. Suka ce eh wallahi haka ne ya Rasulullahi, ai kyautatawa ta Allah ce da kuma manzansa kai kenan. Manzo Allah bayan ya musu wannan shimfiɗa, ya tattambaye su, ya farkar da su. Thumma sakata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗan yi shiru bayan ya faɗa masa haka da wannan magana. Thumma sakata an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hunay'atun ko hunay'atan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗan yi shiru, hunay'atan ma to ɗan yi shiru ɗan kaɗan, ya ɗan yi gum. Thumma qala, sai manzo Allah ya ce ala tujibuni bima indakum, to kuma ku bani amsa da abin da yake wajen ku, ku faɗa abin da yake wajen ku. Qalu, sai suka ce bima nujibuka fidaka aba'una wa ummahatuna. Sai suka ce ya Rasulullah, to me za mu ce maka? Kamar suna ce kamar ba su ji wani abu daga wajen annabi. Ya Rasulullah, me za mu ce maka? Ko mu me a wajen mu da za mu faɗa maka? Me fansar iyayenmu maza da iyayenmu mata gare ka ya Rasulullahi. Qad ajabnaka bi anna lakal fadla wal manna wat tawl alaina. Sai ya ce ya Rasul, suka ce ya Rasul, ai mun riga mun baka amsa, ka tambaye mu, kayi mana kaza, kayi mana kaza, kayi mana kaza, mun ce kuma haka ne, falala ce ta Allah da kuma falalaka. Qad ajabnaka bi anna lakal fadla, falala gare ka take, wal manna wat tawla, wato ainihin da ainihin dai kyakkyawan sakamako da kuma ainihin kyautatawa, ya Rasulullah, ai duk kayi mana, shine amsar mu. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da su amma law shi'tum la qultum wa anta qad kunta ji'tana qaridan fa'awaynaka wa ji'tana khaifan fa'amannaka wa ji'tana mukazzaban fasaddaqnak ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce kuma da kun gana ma za ku iya ce min qad kunta ji'tana qaridan, ai ka zo mana korarre, an kore ka daga garinka, fa'awainaka, sai muka baka masauki a Madina, wa ji'tana khaifan, kuma ka zo mana wato kana mai tsoro, fa'amannaka, sai muka baka wato aminci, muka baka tsaro, wa ji'tana mukazzaban, ka zo mana lokacin da aka kana abin ƙaryatawa, mutanen garin Makka sun ƙaryata ka, fasaddaqnak, sai ya zamanto cewa mun gaskata ka. Manzo Allah yake ce musu ku ba ku faɗa min haka mana, tunda ni ma na ce na shiryar da ku, na tseratar da ku daga wuta, na yawaita ku, na haɗa zukatanku, na haɗa kanku, to kuma ku faɗa min waɗannan. To fa fatafa'at aswatuhum bil buka, ina ai sai kawai kowa ya ruɗe da kuka a gurin. Wa qama shuyukhuhum wa sadatuhum ilayhi, ai kwa take da suka ji wannan magana ta manzo Allah, ai kwa sai shuyukhuhum, wato ainihin jagororin su ko dattijan cikin su, da kuma sadatuhum, shugabannin su kabilin Madina, qamu ilai, suka tashi suka tafi wajen, suka doshi inda manzo Allah yake. Faqabbilu yadayhi wa rijlaihi thumma qalu, sai suka wato sumbanci hannun manzo Allah, har kafafuwan manzo Allah suka sumbanta, saboda kunya da halin da suka shiga na ɗimuwa da suka ji manzo Allah ya faɗa haka. Thumma qalu, sai suka ce da suka ji manzo Allah ya faɗa haka, radina billahi wa anhu wa bi rasulihi wa anhu, wallahi mun yadda da Allah, mun yadda da manzansa da abin da ya zo mana da shi. Wa hadhihi amwaluna bayna yadayka ya rasulullah, ai dukiyoyin mu ma gabaki ɗaya ga suna a gabanka. Fa in shi'ita, in ka so ya rasulullahi, fa simha ala qaumika, wallahi har dukiyoyin mu ma ka ɗiba dukkan raba mutanenka, ba wai ganima ba. Wa inna ma qala man qala minna ala ghairi waghrin sadara wa ghalla fil qalbi. Suka ce ya rasulullah, wallahi tallahi qala man qala minna, wannan magana abin da ya faru, labari ya zo maka na wannan batu mara daɗi, wallahi wasu ne daga cikin mu suka faɗa, kuma sun faɗa ne wato ba saboda ainihin ƙiyayya da suka ɓoye a cikin zuciyarsu ba, abu ne da ya fito daga zuciya suka faɗe shi, ko saboda halin fushi. Wani sa'in mutum ya fita daga halin hayyacinsa yakan yi fushi, shi sa suka wannan yan gunagunin. Walakinnahum dhannu sakhdan alaihim wa taqsiran bihim, sai dai su ya rasulullah sun yi zaton cewa fushi ne a kansu da kuma gazawa da su. Wa qad istaghfarullaha min dhunubihim fastaghfir lahum, ya rasulullahi sun nemi gafara Allah ya gafarta musu zunubansu akan wannan gunagunin da suka yi. Fastaghfir lahum, ya rasulullahi kai ma ka gafarta musu.
Manzo Allah ma yana gafarta, kuma da nassin Alqur'ani cewa idan suka yi kuskure, suka saba Allah, suka zo suka yi tawassali da kai ya Rasulullahi, in suka yi tawassuli da kai za su samu Allah lawajadullah tawwaba rahima, za su samu Allah yana mai yawan karɓar tubansu, yana mai rahama gare su. Haka wannan sun yi, wato ya Rasulullah, sun yi tawassuli da kai a wajen Allah ya gafarta musu. Masu cewa ba a tawassuli da manzan Allah ya kaza da kaza da kaza. To faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzan Allah ya ce da su, ko yayi addu'a ya ce: Allahumma ighfir lil ansari, Allah ka gafarta wa mutanen garin Madina, wa li abna'il ansari, da ƴaƴansu ma, wa li abna'i abna'il ansari, da ƴaƴan ƴaƴansu, jikokin jikokinsu, har tattaɓa kunnansu, Allah ka gafarta musu. Ya ma'ashar al ansar, ya ku taron mutanen Madina, amma tarzauna an yarji'a ghayrukum bishati wan na'ami wa tarja'una antum fi wa fi sahmikum rasulullah. Manzo Allah ce to ya ku mutanen, bayan ma an gafarta muku din, ya musu ada ce to ya ku mutanen Madina, taron mutanen Madina, shin ba za ku yarda da ma amma tarzauna an yarji'a ghayrukum bishati, ba ku so wani ku ya kowa da awaki ko tumaki ba, wan na'am, da dabbobin ni'ima na ganima da ya samu, ku kuma wa tarji'una antum wa fi sahmikum rasulullah, kuma ku kuma za ku koma gida a cikin kasanku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ku ganima ku shine manzon Allah, su ku ƙyale su da dukiya. Qalu, sai suka ce: bala radina, wallahi mun yadda ya rasulullahi, mun yadda kai ne ganima mu, ba buƙatar dabbobi da raƙuma da duk abin da za mu samu. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah ya ƙara cewa: al-ansaru karishi wa aibati, لو سلك الناس واديا وسلكت الأنصار شئبا لسلكت شعب الأنصار شئب الأنصار، اللهم اغفر للأنصار. Ya ƙara musu wannan addu'a, ya ce wato al'ansaru karishi, wato ainihin karishi, wato kamar ainihin timbi misali, amma ana abin da manzo Allah ke nufi su ne wato ma'ajiyar sirrinsa. To al'ansaru su ku mutanen garin Madina, saboda sun taimaki manzo Allah ake ce musu al'ansar, sun ba shi masauki, manzo Allah suka yi hijira a garin su. To wato mutanen al'ansaru karishi, wato mutanen Madina jama'a ta ne, nawa ne, wato ku nawa ne, in ji manzo Allah. Wa aibati kuma, wato aiba shine kamar kwando, kwando da muka sani ana zuba abubuwa, kamar kwandon kaba. To amma ana wanda manzo Allah yake nufi wato kamar ku ne jakar sirri na, wato ma'ajiyin sirri na. Law salakan nasu wadiyan, da mutane za su bi wato ainihin wani kwari, wato su bi wani kwari, ko kuma ya zamanto sun gangara wani gangare, ko ya zamanto sun bu wato sun shiga kurmi, sun bazama, mutane su bazama. Wasalakatil ansar, wato ainihin da mutane za su shiga wani kwari ko su bi wani ainihin hanya. Wadi shine wato ainihin irin hanya da take tsakanin duwatsu, irin hanya da ake samu tsakanin duwatsu. To da mutane za su bi irin wannan hanyoyin. Wa salakatil ansaru, su kuma mutanen garin Madina su ma ya zamanto cewa menene, sun bi wato ainihin shi'ib, wato su ma wata ɗariƙa, hanya wadda take babba a cikin duwatsu. Wato da mutane za su rabu, wasu su bi wannan hanyoyin na dutse, wasu su bi manyan hanyoyi na dutse. Da salaktu shi'ibal ansar, da zan bi hanyar da wato ainihin mutanen garin Madina suka bi. Allahumma ighfir lil ansar, Allah ka gafarta wa mutanen Madina. Waqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a'ta al-Abbas ibn al-Mirdas arba'an min al-ibli yawma idhin fasakhadaha wa ansha'a yaqul. Abbas dan Mirdas, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a'da, ya bashi wato arba'an, wato huɗu, min al-ibli, daga wato raƙuma, yawma idhin, a wannan rana. Shi manzo Allah mawaki ne, sai manzo Allah ya ɗauki wato raƙuma guda huɗu ya bashi. To wato sai fasakadaha wa an sha'a ya ƙul, sai raina wannan abin, wato ainihin kamar bai ji daɗi ba. Wa an har ya tashi ya yi waƙa, yana faɗan maganganu, wato yana gunaguni a waƙa. A waƙa yana cewa: a taj'alu nahabi wa nahabul ubaidi bayna uyainati wal aqra'i فما كان حصن ولا حابس يفوقان شيخي في المجمع، وما كنت دون امرئ منهما ومن تضع اليوم لا يرفع. Wai yana faɗa wa zala a taj'alu na habi, shin yanzu aka ɗau ganima ta da kaso na, wa nahbal ubaidi, da kuma ainihin kasan doki na, wato yana nufin kasansa tun da shi mahayi ne, kamar da muka sani a ganimar yaƙi wanda ya tafi a ƙasa ba daidai yake da wanda ya tafi da doki ba, ko kasan wanda yake mai doki biyu ba daidai yake da mai kasan mai doki ɗaya ba. To ya za ka ɗauki, yana cewa wai yanzu shin za ka sanya ya zamanto cewa a wani lafazin a yasbahu cewa kasona ya zama kasan doki na da kasan kasona ya zamanto cewa baina uyainati wal aqra'i, yanzu abin da ya kamata a wani a ɗauka a ba Uyaina da Aqra. Kamar yadda muka faɗa a cikin wato mu'allafat qulubuhum, akwai al-Aqra dan Habis, al-Aqra bin Habis da kuma Uyainatu bin Hisn. To ya ce yanzu ni za a ɗauki kaso na abin da ya kamata a bani a ba Uyaina da Aqra. Fama kana hisnun wala habisun, ai da hisnu, wato hisnu shine baban Uyaina, habisun kuma shine baban Aqra. To da baba wayan kamar yana cewa baban Habisu ko baban Uyaina da baban Aqra'u ba su kasance ya fuqa ni shaykhi, wato za su fi, ba su fi mahaifina ba. Shaykhi shi a nan mahaifina, wato ba su fi babana ba. Fil majma'i, wato iyayensu ba su fi iyayena a cikin mutane ba, wato ba su fi ni, iyayensu ba su fi ni, wato ni ma ɗan asali ne, iyayensu ba su fi ni ba. To dan me za a ɗauki raƙuma bi huɗu a bani ni da doki na, su kuma a ba su da yawa? Bayan kuma mun faɗi dalilin da yasa aka yi haka. Na farko, su waɗancan mu'allafat qulubuhum ne. Amma kuntu duna mri'in minhuma wa tada il yawma la yarfa, yake cewa to wai shi bai kasance ya zamanto cewa wato ainihin duna mri'in minhuma, wato bai kasance ƙasa da su da ɗayan daga cikinsu ba, wato da Aqra'u da Uyaina ba su fi shi ba, shine abin da yake cewa. To dan me za a ɗauki kasan shi a bawa a basu? Haka duk wanda aka ajiye aka sanya a yau ya zamanto an kai ƙasa da shi yau, to ba zai ɗaga ba. Da haka dan me, wato yana kamar yin gunaguni, dan me za a bashi su waɗancan a basu da yawa, shi a bashi ɗan kaɗan. فبلغ النبي صلى الله عليه وآله وسلم قوله فاستحضره وقال له: أنت القائل أتجعل نهبي ونهب العبيد بين الأقرع وعيبتي؟ Sai yanzu Allah da labari ya zo manzan Allah, fa balaga nabiyya, yayin da qawluhu, yayin da faɗin sa wannan gunagunin da ya awaka suka zo wato kunnan manzan Allah, fastahdara, sai manzan Allah ya nemi ya gabato, sai ya nema ya zo. Wa qala lahu, ha manzan Allah ya ce da shi: kai ne ka faɗi wannan baitin? To a baitin shi, a baitin sa cewa ataj'alu nahabi wa nahabal ubaidi baina uyainati wal aqra'i. Shi kuma manzan Allah sai ya ce: kai ne ka ce ataj'alu nahabi wa nahabal ubaidi bainal aqra'i wa uyainati? Manzo Allah sai juya aqra da uyainati. Fa qala lahu Abubakar, to anan sai Abubakar ya ce da manzo Allah: bi abi anta wa ummi, fansan mahaifina da mahaifiyata gare ka, lasta bi sha'irin. Qala, wato ainihin kamar yana so ya ce ya Rasulullahi, ai lasta bi sha'irin. Qala: wa kayfa? Qala: bayna uyaynati wal aqra. Wato sai ina cewa kan Rasulullah, ai kai ya Rasulullah ma ba mawaki bane, bai kasance kana mawaki ba, kamar yadda Allah ya faɗa yake yawan maimaita a cikin Alqur'ani, wa ma huwa a cikin Alqur'ani, wa ma huwa bi qawli sha'ir, kuma manzo Allah bai kasance mawaki ba, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. To sai yake cewa ya Rasulullah, ai kuma yana so ya ce ya Rasulullah, ai shi cewa ya baina uyainati wal aqra'i a waƙarsa. Shi kuma manzo Allah sai ya ce bainal aqra'i wa uyainati, ya juya dan ma kai zama abin nasa ya saba wato ainihin kafiya ko zubin yadda ya waƙar tasa. Sai manzo Allah ce: wa kaifa, me yasa ka faɗa haka? Ya ce Abubakar. Qala, sai Abubakar ya ce: qala baina uyainati wal aqra'i, ai shi cewa baina uyainati wal aqra'i, kai kuma ka ce baina aqra'i wa uyaina. A wata ruwaya manzo Allah ya ce a wata ruwaya ba wannan, manzo Allah ya ce da Abubakar, kamar yadda yake a littattafan wasu ahli sunna wal jama'a, Cewa innahuma wahid, ai da abu ɗaya ne. Wato dai manzo Allah bai faɗi yadda shi ya faɗa ba. Faqala Rasulullahi li amirul mu'minin alaihi salam, sai manzo Allah ya ce da Imam Ali: "Qum ya Aliyu ilayhi waqda lisanahu." Ali, tashi maza ka wato Abbas dan Mirdas ɗin nan ka yanke wato harshensa. Iqda a nan, kamar yadda zai zo a nan gaba, manzo Allah ta iqda lisanahu, wani zai fahimci iqda lisanahu ai a yanke harshen sa ake nufi. Amma abinda ma'anan nan take nufi, iqda lisanahu, wato ka rufe masa baki. To amma kamar irin nau'in tauriya ko har shi bai gane abin da manzo Allah ke ya zaci manzo Allah ce a je a yanke harshen sa tunda ya yi gunaguni a kansa. Qala, ya ce fa qala al-Abbas ibn Mirdas, Mirdasin afwan, Abbas dan Mirdasin sai ya ce fa wallahi li hadhihi al-kalmat kanat ashaddu, fa wallahi la hadhihi al-kalima, na rantse da Allah, wallahi tallahi wannan kalmar da na kanat ta kasance ashadda alayya min yawmi khaf'ami, ta fi tsanani, wato wannan kalmar da ya ji ta fi tsanani gare ni da aka ce an yanke harshensa fiye da wato ainihin ranar wato gamuwar ainihin Khaf'am, ƙabila ce ta Larabawa, wato lokacin da suka yi yaƙe-yaƙensu. To nan kalmar da aka faɗa ta fi masa zafi da tsanani fiye da waccan ranaku. Hina a tauna fi diyarina, lokacin da suka zo mana gidajenmu suka kama da farmaki, hari, kamar yadda yake zamanin jahiliya hare-hare ko da yaushe. Fa akhadha bi yadai Ali ibn Abi Talib fantalaq bi. Shi Abbas yake cewa sai fa akhadha bi yadayya Ali ibn Abi Talib fantalaqa bi, wato sai Imam Ali alayhi salam ya riƙe hannuna, Ali dan Abi Talib ya kama hannuna ya tafi da ni. Walau ara anna ahadan yukhallisuni minhu la da'awtuhu, wato lokacin da zan ga akwai wanda zai iya kwata na a hannun Ali da ya riƙe ni ya ja ni ya tafi da ni, wallahi da na kira shi ya ƙwace ni, saboda shi ya ɗauka cewa manzo Allah cewa aje a yanke mai harshe. Fa qultu, sai nace: "Ya Aliyu, innaka laqati'u lisani." Ya Ali, yanzu zaka yanke min harshe na. Ali, Ali, yanzu zaka yanke harshe na. Qala, sai Ali ya ce, Imam Ali ya ce masa: "Inni la mumdhin fi kama umirta." Ai zan zartar da abin da aka umarce ni ne akan ka. Qala, sai ƙara cewa thumma madha bi fa qult, sai shi Abbas dan Mirdas ya ƙara cewa: "Ya Ali, innaka laqadi'u lisani." Shin Ali, yanzu zaka yanke min harshe na? Qala inni la mumdhin fi kama umirta, ai zan zarta abin da aka umarce ni akan ka ne. Qala fa ma zala bi hatta adkhalani al-hada'ir. Bai gushe ba Imam Ali alayhi salam yana, Ali dan Abi Talib yana riƙe da hannuna har sai da ya shiga da ni al-hada'ir, wato hadira, wato kamar a ce sito ko kuma shinge, gurin da ake tas ajiye dabbobi. Fa qala li, sai ce da ni: "I'tad ma baina 40 ila 100", wato ka lissafa daga 4 har 100. Da manzo Allah ya ba shi raƙuma huɗu, yayi gunaguni. Da ya zo gaban manzo Allah, sai manzo Allah ya ce, saboda irin kyauta, mamakon kyauta ta manzo Allah da wato kaga dai kai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam makura ne. Shi sa manzo Allah ba wai da ƙarfi ba ne ya canza wato ainihin kafirai da ya kira, a'a, ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wani lokacin ya amfani da ƙarfi, wani lokacin ya yaƙi, wani lokacin wato shi kanshi kyawawan ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su kansu wato ainihin mu'jiza ce. Ba wai iya ƙarfin da mu'jizar ɗabi'u manzo Allah ya canza su. In an mai mummuna ya saka da kyakkyawa, idfa billati hiya ahsan. A mai mummuna manzo Allah saka kyakkyawa. Shi dai yayi maganganu, yayi gunaguni, ya faɗi maganganu, ya raina abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bashi na ganima, an bashi raƙuma huɗu, ya raina, yayi waƙa ma yake maganganu. To amma da ya zo ga manzo Allah, sai manzo Allah ya ce aje a ƙara mai. Manzo Allah ya bashi raƙumi 100, raƙumi 100 manzo Allah ya ce je ɗiba, ko je ɗiba ko nawa yake so, daga 4 zuwa 100, daga kan hudun da ya raina har 100 ma ya je ɗiba. Amma yanzu fa in wani ya zamanto cewa mutum wani ya fusata shi, a ce ba shi na fi shi mugunta, ko ai mai ba ma ya mithliya ba, ya daidai abin da aka yi mai, a'a, ai sai ya ma bi fiye da abin da aka yi masa, sai ya wuce gona da iri. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake shi rahama ne ga talikai, shi in aka mai mummuna yana sakawa da kyakkyawa ne. Halin manzo Allah ne ai mai wato mummuna ya saka da kyakkyawa. Qala, sai shi Abbas ya ce, qultu, sai na faɗa na ce, bi abi anta wa ummi, Fansar wato ba mahaifiyata da babata da babana fansa ne gare ka, yake ga Imam Ali. Ma akramakum wa hamalakum wa alamakum, yake cewa, yake ga Imam Ali alayhi salam, mamakin wato karamcinku, mamakin wato ainihin haƙurinku da nauyin hankalinku da juriyarku da kuma ilminku. Wato shi yana mamaki, ya zaci zuwa a yanke mai harshe, wanda Allah ya ce a rufe mai harshe, a rufe mai baki. Shi ya fahimci an ce iqta lisanahu, ya zaci zuwa a yanke mai harshe. Iqta lisanahu tunda qata na yankewa ne, ashe manzo Allah ya nufin a rufe mai baki ne. To da ya ga haka sai mamakin wato irin karamci na manzon Allah da kuma ainihin haƙuri na manzon Allah da juriya da kuma kawaici da ilimin. Qala, sai ya ce, fa qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ɗaka arba'an, ya baka raƙuma huɗu, waje alaka ma'al muhajirina, ya sanya ka tare da wato muhajirai, mutanen Makka da suka yi hijira. Fa in shi ta fa khudha, in ka so to ka ɗiba, wa in shi ta fa khudhil mi'a. Wato manzo Allah huɗu ya baka kamar yadda ya ba muhajiruna. To in ka so ka ɗauki hudun ka, in shi ta fa khudhil mi'ata wa kun min ahlil mi'a, in ka ga dama to ka ɗibi guda 100 raƙuman nan, raƙumi 100 ka ɗiba, manzo Allah ya baka, sai ka kasance tare da wato ahlul mi'a, mutanen 100. Qala, sai ya ce, qultu ashir alayya. Qala fa inni amiruka an ta'khudh ma daka wa tarda. Fa qultu fa inni af'al. Fa qala, wato da Imam Ali alayhi salam ya ba Abbas dan Mirdas zaɓi, ya ce in ka ga dama ka ɗibi huɗu, in ka ga yadda manzo Allah ya baka da farko kare na, in ka ga dama ka ɗibi 100, ba matsala, da ɗaya ne. Sai ya ce Imam Ali alayhi salam, qala ashar alayya, wato ka bani shawara. Qala, sai Imam Ali alayhi salam ya ce, fa inni amiruka, ni na umartaka, an ta'khudha ma adaka wa tarda, ka ɗauki abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya baka guda hudun nan, akwai sirri a ciki, ka haƙura. Qultu fa inni af'al. Sai Abbas dan Mirdas yake cewa zan aikata haka. Wato da ƙarshe da ya ɗauki raƙuma hudun. Wannan shine ƙarshen kissa, abin da ya faru da yadda aka raba wato ainihin ganima ta yaƙin wato ainihin Hunainu. A haka aka raba wannan ganima. A da wannan kuma wato kissa al-Imam Sheikh al-Mufid rahmatullahi alaihi ya kammala bayani akan yaƙin Hunainu. Mun ji tun daga farko yadda yaƙin ya faru da abin da ya faru da kuma har zuwa yadda aka raba ganima da irin bajinta da Imam Ali alaihi salam ya a wannan yaƙin, wanda Imam Ali alaihi salam Allah ya sanya nasara ta dalilinsa, aka yi nasara a wannan yaƙin, aka karya lagon mushrikai bayan sun tarwatsa musulmai a lokacin da rundunar musulmai ta kasance mai yawa. Amma saboda jiji da kansu da suka yi, Allah ya musu ladabi, sun gansu suna da yawa suka jiji da kansu, Allah ya musu ladabi ya nuna musu ba a yawa take ba. Lokacin da suke fita su kaɗan, Allah yana taimaka su, ina suke? To akwai darasi a cikin haka sosai. Yawa ba shi ba ne ba a cikin abu, mutum ya sa ikhlasi dan Allah shine, kai ya kalli yawa ko abin da ya kama da haka. Kuma mun fahimci irin wato fifiko na Imam Ali alaihi salam da yadda ya ba da gudunmawa wajen ba manzo Allah kariya da ɗaukaka wannan addini, wanda shine dama hadafin sardi, wato koro waɗannan kissoshi da ruwayoyi, wanda insha Allahu a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.